A bayansu, a bayansu, a bayansu. Allah ya saka mata tijo da alheri. Yake maluma sun rubuta limamin namu wane, wane, wane har zuwa ga Malam Abubakar. Mu ba mu gani ba tuku, amma yi ƙoƙari mu gani tsarin kenan. Da wannan muke buƙata kan wancan nake zance a wannan imtiyaz ko tamayyuzul bashari ana buƙatar cikin rayuwa. In ba shi na bai yi, sai an samu wannan a bikinsa a tafi. Al'umma Annabi Muhammad. Shi kuma tamayyuzul bashari lahu marahil. Marahiluha thalath. Al-muraqaba, thumma jam'ul ma'lumat, thumma at-tasmim wa at-tanaqul. Farko sai an samu murakaba, sai ka sa ido kana duba ina shugaban, kana tare da shi kana kallo me yake aikatawa, kana duba. A bayan wannan sai ka jam'ul ma'lumat, sai ka tara abubuwan da yake yin nan. Lokacin za ka zo kan tasmim, ka tantance, sannan ka yi tanakul, ka yi aiki da shi. In ba samu wanga bai yi, muna da arziki sosai, amma abin da ya kashe mu a kasan nan ko a ƙasashen nan, shi da shi zan kulle zance da shi. Ba mu da haƙuri ga bin wanda yake na gaba ya riƙa gaskiya, ba mu da haƙuri sam. Mun zama kaman masu karatun a yau, na ka zo ana cut ne, aka yi cut sai a yi paste. Ba karatun ake yi ba. In an zo nan diba sai a fasa, sai a ce wani yana da karatu, bai karanta komai ba. Ya zo ne kawai kama da ke manna kudu, wai karatun ke ba shi ne karatun ba. Mu namu sai ka bi, in ka bi tukuna za ka tara karatun da ake buƙata, ka yi amfani da shi. Amma kai kana zaman ka wai kai ka yi karatu, bai yiwuwa, ba zai yi ba. A misalinsa, a nan ga ban san da kuke kira ba, mu a wurinmu muna da power, wato wutan gan da ake yi a kusan mu nan ga ina sunan shi, inda kuke dokon power. Eh? Yace in ka doko wutan nan daga can, in ka zo nan, sai ka doko daga babban wayan nan, high tension, ka zo ka sa masallacin ga, duba fito ya fashe. Me yasa? Ya fi shi. Haka ilimi kuma maluma suka ce. Zaman nan kamar da gaya muku, a nan kasan nan, tun Usman ibn Fodio a zuwa yau shekara nawa? In ka tafi, kafin ya zo daga Makka, karatun ya zo daga nan zuwa nan shekara nawa? Annabi Muhammad. Wato shekarunmu muka duba, tarihinmu nawa ne yau? Dubu da nawa? Ton ka duba na Annabi Isa nawa? 2000. Da. Cire wanga 1400 ga ciki nawa, nawa zai saura? A sai wurin 600 ana nan ana bin addinin coci tun mu ba mu zo ba tukun. Inda ake tace tafiyan ce. To lokacin da kake tafiya, ka iske wannan nan an daɗe, an daɗe, an daɗe ciki, shi ka zo ka saya. Wane ne ya soma kafin ka zo? Akwai littattafan da ake karantawa, in ka doko littafin, ka zo nan kai ba ka ga malam ba, wai ka iya karantawa. To karatun kaman high abin da tension ce. In mutum ya karanta sai zai saya, wai zai yi wa'azi ke, sai ya fara fadar. Don shi mafi yawan malumma ma kai su duka ya fi fashe ne. Sun haukace ba su sani ba. Inda aka doko karatun nan ya fi karfinka. Kana neman malami yau, malamin da ka samu yau ya samu mai kenan. Akwai wani inji ake ajewa, in an kawo wutar nan daga sama a saka ya tashi. Ya sunan shi? Transformer. Malamin na sunan shi mai transformer. Ɗan karatun aka doko su can aka kawo, kai da za ka yi karatu a wurinsa yau, za ka ɗauki karatun nan sai ka duba wani zai daidai da samarin yau ka gaya masa. Amma sai ka doko kawai daga high tension ka sa wai gida ka tafi, wallahi kai ka ya fashe. Kamar mafi yawan maluma a yau, kansu ya fashe, suna hauka suke tafiya ba su sani ba. So shi ban kai ku nisa. Ahlus sunna wa jama'a, muna neman maluma suka je lahira Allah sa su huta. Wanda suka sauran, to kar ayi wasa.
In aka yi wasa aka sake su, an yi hasara. In ba su nan za ta fi. Kana dai magana ne, amma bin ake so ba samu. Allah ya saka bugu da alheri. Allah ya ji kan malam. Sauran malumman duka Allah ya sa sun huta. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu haƙuri. Mu duka muna cikin rashin lafiya, Allah ya ba mu lafiya. Hada wa billahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyil karim.
حياك الله، جزاك الله خير. نصيحة قيمة. تفضل.
الحمد لله رب العالمين. Akwai alarama sai kuma gida. Muna cikin Sheikh yana cikin gabatar da darasi, sai ga babban sakatare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Dr. Kabiru Haruna Gombe ya shigo. Mun yi mu bashi ya zo daga nan. Kuma wannan sigar dawa shi ne ya kamata ya yi kuma aka bari. To, a alarama Abdulaziz Azare, shi majalisar alarammomi ta ce a miƙa shi. To, bismillah. Yanzu za mu saurari a ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka ziyarce mu a nan ƙasar Najeriya da ƙasar Ghana, Dr. Muhammad Bashir Adam. Shi ne kan dama su ne iyayen lokacin da muke da jami'ar Madina. Muna ƙanana ƙanana mun same su suna magister. Ba zai iya gane kuma.
Na gane.
To, tsakani da Allah abin yana bani mamaki. Wallahi tun muna jami'ar Madina wannan zumunci ya domin yadda muke zuwa gidan su da Sani Rijiyar Lemo haka muke zuwa gidansu. To ni abin da yake ban sha'awa lokacin Hausarsa akwai turanci da yawa a ciki.
Yau ma za ka ji su.
To, Dr. Muhammad Bashir Adam kuma tsakani da Allah ya yi a lokacin sun yi iya ƙoƙarin haɗa kan ɗaliban Najeriya da Ghana. Don wallahi ko suturan mu ka gani a jami'ar Madina ɗaya ne sai ka kasa gane ɗan Ghana da ɗan Najeriya. Haka muke zuwa gidansu mu ci tuwo su mana nasiha. To ga shi ikon Allah, ga shi yau Allah ya kawo shi ta'aziyya na ɗaya daga cikin jagororin Ahlus Sunna na Afirka gabaki ɗaya, Sheikh Irado, Allah ya gafarta mishi. Za mu saurari nasiha ta uba ga 'ya'yansa, Dr. Muhammad Bashir Adam, shugaban malamai na ƙasar Ghana, da tafaddal Sheikh mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
جزاك الله خيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, muka yabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har wa yau muna ma kawunanmu taziya game da sha'anin الشيخ العالم الرباني الداعية الإمام أبو بكر Gero Argungu ko, رحمه الله برحمته الواسعة وأسكنه فسيح جناته وألهمنا الصبر والسلوان. Ubangijin Allah ya ji kanshi, ya rahamashe shi, Allah ya sa ya huta. Mu ma namu take, Allah ka sa mu cika da imani. Babu shakka irin wayannan maluma rashin su abin bakin ciki ne sosai sosai, saboda a ɗaukan su kana ganin abu ne wanda yake kaman Ahlus sunna wal jama'a duniya duka baki ɗaya abin ya buge su. Saboda Imam Abubakar sananne ne a West Africa, kuma karatun sanda yake yi karatu ne wanda ya dace da tafiyan Ahlus sunna wal jama'a. Akan haka rashin irin wayannan maluman yana da ban tsoro, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka sani, da ya gaya mana kasancewa ba za a dunga zarowan ilimi a cikin zukatan mutane ba ne, amma izan Allah ya so ya jarrabe mutane, shi dinga ɗaukan maluma, ya ɗauke su, bayan maluman sun tafi, shi mutane su ɗauki wasu kawuna, wasu mutane wanda yake juhal. Fasuftu, in aka nemi fatawa gare su, fa'aftau bi ghairi ilm, shi su yi fatawa ba da ilimi ba, fadallu wa adallu, shi su bace su batar da mutane. Ubangijin Allah ya kiyaye. Akan haka nan malami ne haka yana su akwai damuwa ƙwarai, akwai bakin ciki, amma Allah ya fi mu son sa. Ubangijin Allah ya fi mu son sa, shi yasa Allah ya ji kansa, Allah ya rahamashe shi, Allah ya sa ya huta. Irin wayannan su Sheikh Abubakar Giro da su Sheikh Abubakar Gumi da su Dan Fodiyo da su Sheikh Jafar da sauransu manyan maluma. An ka zo ta Ghana, ga su Sheikh Taufik, ga su Sheikh Adam Baba da sauransu, su Ibrahim Khalil da sauransu, dukansu an je lahira. Ire-irensu Ubangijin Allah kan haka ya sauko da aya da yake ba mu labari a cikinta, ya ce, minal mu'minina rijalun.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Barakallahu fik. Ubangijin Allah madaukakin sarki yana ba mu labari a cikin wannan aya, ya ce, minal mu'minina rijalun, a cikin shashin mu'minai akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskanta irin alkawalin da suka yi tsakanin su da Ubangijin Allah, sun tabbatar da shi. Alkawalin shine za su sayar da addini, za su tafiyar da addini kan tafiyan Ahlus sunna wal jama'a, kan tafiyan izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Domin dole ne addini in ba da izalatul bid'a wa iqamatus sunna ba, ba addini.
Sai an guzar da bid'a, a sayar da sunna, to lokacin an sayar da addini. Amma wani addini da ake yin da bid'a, wallahi ba addini ba ne. Akan haka wayannan mazajen sadaqu ma ahadullah alaihi, alkawarin da suka yi shine za su sayar da addini yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da shi. Faminhum man qada nahba, cikin su wasu sun je lahira, kamar irin Sheikh Abubakar Giro, Ubangiji Allah ya kanshi, ya saya kan haka, kan wannan siratul mustaqim har Allah ya ɗauke shi. Muna fatan mu ma Allah ya ɗauke mu kan wannan sirati matafiyan Ahlus sunna wal jama'a.
آمين.
Minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Su mu kenan yanzu haka muna waiting list, yau ko gobe Ubangijin Allah ya sa ya tabbatar da mu kan wannan sirat.
آمين.
Wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ba su sake ba. Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar addinin sansan kanshi suka sai suka gabu da ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. Akan haka mu ma muka roƙo ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala, wannan hanya da muka riƙa na Ahlus sunna wal jama'a, Allah ya tabbatar da mu kansa.
آمين.
Domin akwai kayoyi, akwai wahala hanya. Hanya Ahlus sunna wal jama'a ba ta da sauƙi. An gamu da abubuwa da dama, amma in an sai sayan daka aka yadar da addini yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to in Allah ya yarda za mu samu rabo nan duniya da lahira. Babu shakka Ahlus sunna wal jama'a an samu ci gaba, walillahi alhamd. Yau idan ka duba West Africa, za ka samu irin channels na Ahlus sunna wal jama'a na television sun ke kaman guda bakwai, in dai ma sun fi haka ban sani ba, sun ke bakwai da iyare daban-daban, akwai ta Hausa, akwai ta Yarbanci, akwai ta Bambara, ga su dai da dama, sun kai bakwai a West Africa. Da ba haka abin yake ba. Wannan na nuna kasancewa akwai ci gaba a cikin al'amarin. Muna roƙo Ubangiji Allah ya kara mana ci gaba. Shugabanninmu, Ubangiji Allah ya kara kiyaye su.
آمين.
Shugabanmu na Ahlus sunna daga Ghana, Sheikh Umar, Ubangiji Allah ya kara kiyaye shi.
آمين.
Kowane lokaci na gaya mana, wai bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa da tabi'in da suka wuce, wai mutum biyu ne ya kwaikwayo da su a cikin addini, cikin malumma da yawan da yake suka zo daga baya. Wai na farkon su shine Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, wanda yake ya karantar da shi, shi Sheikh Umar ya yi karatu a wurin Sheikh Ibn Baz. Wai na biyu shine Sheikh Abubakar Gumi.
الله.
Wai wannan ga guda biyu ga su ne kuduwansa a rayuwansa. To shi yasa zan ka je wurin Sheikh Umar, shi ambata maka wan, shi ce wannan ga biyun ga, shi ce maka ni'mar rijal, ni'mar rijal. To akan haka irin zancen da malamin ya yi muna, kan mu yi gaggawa, wa bi khassa nahnu shabab, kan mu yi gaggawa mu samu qudwat, la budda min al qudwat, mu samu wanda yake za mu yi kwaikwayo da su. Ga shugaban tafiya, ga janar sakatare mu zaune, a yi kwaikwayo da su, a kusa da su, domin tafiyan yana kaman gudun relay da ake yi, ko ban san da yadda zama relay ya ake yin sa, wanda yake wannan ya gudu ya je she ba wannan, wannan ya ba wannan, har a je ƙarshe. Tafiyan mu na Ahlus sunna haka yake. In an yi hankuri shabab, aka bi manya, zuwa wani lokaci wannan ofis da kuke gani da wannan masallacin ku za ku jagorance su. Akan haka a yi hankuri a kusa da maluman, a karɓi karatun da ilimi, da ilimi da kuma akhlaqin da suluk. Jiya ina karanta mu wasu malumma wanda yake suka wuce, wani yana zuwa irin halakan karatu wurin wani malami, wani malami yana yawan kuka cikin karatunsa, yana yawan kuka kuma yana ba da karatu. Karshe da malami ya rasu, shi ce wai na yi amfani kukan sannan ya shige ni, ya fi karatun da nake ji. Mana suluk ba kowane lokaci ba ne in ka je karatu kake doka ba, a kana duban sulukun malami, wurin hankulinsa, ya yake rayuwa, wurin tufansa da sauransu. Wannan ma yana cikin ɓangare na cikin karatu. Akan haka ne muke cewa dokan karatu daga intanet, shi ma da ya ba mu karatu yanzu ga Dokan karatu daga intanet. Wasu muna kiran shi mufti intanet. Wallahi in ka ɗauki wannan ka kwashi shara. Domin muna bukatan karatun Ahlus sunna wal jama'a, muna bukatan talaqqi. Na ji bakin malam, malam ya ji bakin malam, malam ya ji bakin malam, har ya je har Annabi Muhammad. Karatun na Ahlus sunna haka nan ne, namun ba shirme ba mafalki. Eh, na mafalki na gani, na mafalki na kaza na babu. Namun nan isnadi ne ila rasuli sallallahu alaihi wasallam. Akan haka muna jaddada godiya ma shugaban tafiya da sauran jama'a baki ɗaya, irin tarbon da aka yi mana da irin ikramu da muka gani. Ubangijin Allah ya saka muku da alheri. Ubangijin Allah ya sa mu sake saduwa kan alheri. Malam Abubakar, Allah ya sa ya huta, Ubangijin Allah ya jikan shi, Ubangijin Allah ya ramashe shi. Kaga Hausan yau ban sa English ba, na yi ƙoƙari. Jazanallahu khairan. Amin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa Dr. Bashir, Muhammad Bashir Adam da wannan nasiha. A cikin nasiha sa ya faɗo wata magana da cewa dawa wahala ke gare ta. Dalili kuwa akwai wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-safar qit'atun min al-'azab. Haka ne ko? Tafiya da kake ganin ta sashi ne na azaba. To duk mutumin da ya sa kafa wando a ƙungiyar jama'a za ta bidiya wai ka mata sunna da sunan wa'azi, abin ka rinka tausaya masa ne kullum. Duk lokacin da na kalli Sheikh Kabiru Haruna Gombe da su shugabani, kullum a cikin azaba nake kallon su. Duk wanda Allah ya rataya masa harkar tafiya da gaba yana cikin wahala. Ka gwada mutum za ga ya ce zai je Lagos ya dawo, ya rinka surutu kenan, wahala tafiya. To waɗannan ko kullum a tafiya ake. Shi yasa duk mutumin da kaga Allah ya jarabce shi da wannan ko kuma ya taimake shi da harkar dawa, kamar yadda malam ya tashi ce kaya ne abin da wahala, ba za ka ji wahala ba sai ka gwada. Ka fita daga gidan ba, ka bar gidan ka kai wata guda ba ka gida, babu azabar da kai wannan. A raba ka da iyali da ƴaƴanka. Wasu wallahi ƴaƴansu ba sa son su sosai saboda yawon dawa. Allah ya saka musu alheri. Wanda zai ci gaba da za mu ga mu samu shi a ba, saboda Sheikh Mu'az Suleiman shine in charge na makarantun Alƙur'ani na Ahlus Sunna na Ghana. Saboda haka sai mun ga kan ku kawo shi shi wato double ne, ana rufa ne ko ne wa'azi ne. Saboda haka Sheikh Mu'az Suleiman, da tafaddal Sheikh mashkur al-maqdur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na gode wa Allah, na da tsira da salati a bisa ga shugabanmu, annabinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayensa da sahabbansa da wayanda suka bi gurabunsu da kyautatawa har zuwa ga ranar tashi alƙiyama. Amma bayan haka, ‘yan uwa da babannina da kakannina da abokan arziki, muna ce muku barkanku da zaman lada. Na ji manya-manyan maluma na sun kaddamar da duk abin da ya kamata. Wannan kujera ina jin nauyi sosai kan zama akan wannan kujera tsakanin kakannina da malumana, amma babu yanda zan yi, umarni aka bayar, ce bari in zo wani mintoci kaɗan, ya so in koma gefe in saurari karatu da nasihu da suka ci gaba da ba mu. Na farko dai, limaminmu na wannan kasa mai albarka, Sheikh Abdullahi Bala Lau, babana ne sosai, saboda lokaci mai tsawo idan ya kawo mana ziyara daga can Jami'a Qasimiyya daga Imarat, malam zai bar harkokin shi duka, almajirai mu zo mu kewaye shi, yana hira da mu, kowa na koro mai buƙata. Shekaran sai dai ne cikin almajirai da ke tare da mu. Mu ne da malam Fata, mu ne da malam ta'aziya da al'umman Ahlus Sunnan Najeriya gabaki ɗaya. Babban malami na Dr. Ismail Sa'id Adam, limamin mu na Ahlus Sunna wal Jama'a na Ashanti Region, maganganun da ya kaddamar Allah ba mu iko aiki da shi. Mu almajirai muke mai lakabi da rajulun harakiyun haikali. Sannan babban malami na Dr. Bashir shi ma ya zo ya karasa. Na ji aiki aka sa ni, malumma na sun yi ta'aziyya. To mu almajirai muka ga ya kamata, yana da kyau za mu iya mu yi wani abu da ake cewa rasa, ba sai da ake kiran cikin Hausa ba. Khansa, tun lokacin jahiliya aka kashe kaninta Sakr. Ta yi rasa, salafus salih sun yi rasa da mutanensu. Ta haka yau na rubuta wani kasidu, ina nan wani dan wana kuma na almajiri ya rubuta, na ga nashi ma ya fi na wani, ce to nashi zan karanta. Akwai dan uwa mai suna Abu Dharr Ahmad Maiga, ɗaya ne cikin malumanmu da ke can kuma shi Ghana, bai samu zuwa tare da mu ba, amma zuciyar shi na tare da mu. Yau da rana ya samu labari muna nan, ya turo wannan rasa, ya ce wannan rasa ne za mu mika da babanmu Dr. Abdullahi Bala Lau da su Sautu Sunna da Sheikh Mubakkikul Bid'a, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, mu mika musu wannan rasa, sannan mu cika da rigar mu iska mu kai Ghana. Rasa'an aqulu fi matla'iha, ya ce rafa Sheikh Abubakar Giro Argungu rahimahullahu ta'ala. Yace: na'ati sunnatu ibnaha Argungu wa bakat ummati Abubakar Gero qad bakat faqda farisin huwa haqqan بطل السنة الشجاع الجسور قد أتت بدعة لها رأس أفعى تنفس السم شرها مستطير وتفشى فيروسها في بلادي ليموت التقوى، ليموت التقوى ويحيا الفجور. قطع الشيخ رأسها ثم نادى: أنا، أنا ضحيت فاطعموا يا نسور. كلما اصطاد شيخنا بضعة ما عم في سنة النبي السرور. كلما اصطاد شيخنا بدعة ما عم في سنة النبي السرور، كيف لا تندب المنابر نورا؟ هو السنة، هو للسنة، هو للسنة السراج المنير. إنه النور والدعاة بدور، وبه تستنير تلك البدور. رحل النور والدعاة حيارى، لم يعد في البدور ذاك النور. وقف البلبل المغرد يرثي، والمراثي يثيرهن الشعور، والمراثي يثيرهن الشعور. وبكى الشيخ كل قطعة أرض، سنة المصطفى بها تستنير. وبكى الوعظ والمنابر جير، وانبرى يندب الفقيد الفقير. لغة الشعر يذرف حرف دمعة، والقوافي تثري وتبكي البحور. قد رأيت الدنيا تغازل غيره، كلما تستثيره لا يثور. هي عن نفسها توارد شيخي، فيريها الإباء حين تفور. غادرت روحه النقية دنيا، كلما تحتوي عليه حقير. وتوارى جثمانه في تراب، وتوارى جثمانه في تراب، تتمنى لو جاورته القبور. قلت يا رب شفع الناس فيه حين صلى عليه جما غفير. يا إلهي اعف عن أبو بكر غيرو، وتغمد برحمة منك غيرو، تدخله الجنات يا ستير. وأخيرا وليس بآخر، أقول إذا كان ما كتبناه قليلا فما نحمله لكم من القلب كثير. سبحانك اللهم وبحمده، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To, Allah ya saka da alkhairi. A alarama, ina sai ku wata rana mun je mun yi tafiya da Dr. Hassan Sa'id da wasu malamai, mun shigo masallacin za mu yi sallar ƙasar. To akwai wani direban mota ne, su uku sun tada kabbara. Da muka shigo masallacin, muka shiga sahun, da ya kalle ni ya kalli malam, ya ce wallahi ba zan iya ba. Ya ce ku jagorance mu. Saboda haka yanzu manya-manyan malamai ne guda uku a gabana: ga Sheikh Abdullahi Bala, ga Sheikh Kano, ga Sheikh Malam Musa. Wallahi ba zan iya gabatar da su ba. Sheikh Kabir Haruna, wannan abin ya wuce. Tun da ka shigo nan muka tsanci nake.
To yake za mu yi wa addu'a. A takbir. A takbir. A takbir. Muna addu'a waɗannan manyan malama suka kawo ziyara, Allah ya kara musu albarka. Shi mai gabatarwa zan fara gabatar da shi, Sheikh Ibrahim Idris. Duk wanda ya san Jos ya san wa ake cewa Alhaji Idris. Mai kasa su ne farkon waɗanda suka fara, mahaifinsa yana cikin farkon waɗanda suka fara ɗaukar karatu Izala da sunna suka fara yaɗawa a Najeriya. Duk inda kuka san da'awar musulunci ta isa a nan Afirka, muryar malaman sunna, to mahaifin wannan bawan Allah yana da kamshin a ciki. Sannan kun ga shi ne yana cewa jikinsa na rawa a bayan kalma. Ya yi digiri na farko bayan ya haddace Alƙur'ani mai girma. Ya yi digiri na biyu da ake cewa digirgir. Ya yi PhD, doctorate degree da ake cewa digirgir. Digiri daban-daban guda uku ne a kan shi. Kuma shi ne sakatare na wato lajina da take lura da masallatan Juma'a na ƙungiyar Izala na tarayyar Najeriya baki ɗaya. Sannan yana cikin manyan-manyan almajiran da wata Hassan sai Adam Jos, wanda har ya bar duniya yake alfahari da su. Akwai abin da zan faɗa amma mai gefe sai ya kake zan faɗa mai gefe. Ku kalle shi ku ce Allahu Akbar. Kanwarsa.
Sheikh Jafar Mahmud Adam yake aure ko yayansa. Ita ce babban ko kai ne babban? Shi ne babban ƙanwarsa. Sheikh Jafar yana auren ƙanwarsa yake aure. Saboda haka surukin Malam Jafar. Yanzu haka Zainab ƴar Malam Jafar da shugaba ya sa ta zama Amira ta da samun suna ta jihar Kano baki ɗaya ya take shi a wajensa. Saboda haka to wani gefe kuma har yanzu kuma da a wajen da Ibrahim Rijiyar Lemo da Ibrahim Rijiyar Lemo ne zai gaishe da ce amma barka ne ba saboda shekaru ba, saboda wani sirri da ke ƙarƙashi. To amma sai da shi kuma ya samu takardu, shi kuma sai ce a ba barka ne. Ko san dalili? Saboda shi kuma sanar shi kan mujaddadi ne kawai ba shi. To muna addu'a wai da matasa da Allah ya ba mu, Allah ya kara rayuwar sa albarka. Mutum da digiri uku amma da girma manyan malama saboda tarbiyya ya shafi. Saboda karatu da ya yi an samu transformer ba daga haifin shi aka sauke ba. Kun san Sheikh Ismail ko dai da ya ce shugaba ga philosopher. To sai ya fitar da kawai na magana philosopher. Malami ne da mun je ƙasar Ghana yana wa'azi ko magana bai da yi. Na kan tsaya na mai da hankali na concentration. Dan na san sai ka samu hikima da duk karatun da sai ka karu shi a cikin ilimin da Allah ya ba shi. To yanzu babban malamin da za mu gabatar wato shi ne Sheikh Kamil. Sheikh Kamil muna ce masa babban ambassador. Saboda da shi da Malam Abubakar Giro Argungu ne aiki da suka yi na yada da'awa da kuma haɗa kan sunna a ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Idan kana maganar da'awa ta sunna a ƙasar Ghana gaba ɗaya, to dole sai ka ambaci gidaje guda biyu. Gida na farko shi ne gidan Sheikh Tawfiq. Da dama daga cikin wa'annan malama da kuke gani, hatta Malam Usman, shugaban Ahlus Sunna na Volta, su Sheikh Muhammad Umar a Shama, da sauran malaman da dama suna kira da su ɗalibai Sheikh Tawfiq. Matsayinsa a can kuma matsayin shi Muhammad Muhammad ne a Najeriya. Malami na biyu shi ne Sheikh Adam Baba. Sheikh Adam Baba matsayinsa a can kamar Sheikh Muhammad Mahmud ne a Najeriya. Wayannan manyan malama guda biyu Allah ya nuna wa duniyar Ahlus Sunna karama ta gaskiya, Allah ya gwada musu ta hanyar wayannan malama. Malama ne da suka yi jihadi, suka karantar, suka ilmantar, suka faɗi kalmomi da Allah ya tabbatar da kalmomi a idanun al'umma. To shi Sheikh Adam Baba ya yi a wajen shi Sheikh Kamil. Kenan gidansu yana da gidan da daga nan suna aka yi mata hidima a ƙasar Ghana, aka yaɗa ta gaba ɗaya. Ɗazu Dr. Muhammad Bashir ya gama nasa. Dr. Muhammad Bashir ya shi a zaune labarin da tare. Yanzu haka magana nake da ku vice chancellor. University guda ta musulunci da ke ƙarƙashin shi. Gingima gingiman, ima iman, shirgar shirgar, kamfata kamfatan ɗalibai da Allah ya kawo. Wanda idan ba ka je inda suke ba za ka yi sanin matsayin su da girman su ba. Muna addu'a Allah ya kara musu albarka. Sai dai ku yi haƙuri da wasu makani ne a baya da kuma su. Shi yasa muke cewa sarkin Hausawa kuma su. Idan ya yi ya ce ne sarkin zango, saboda haka idan ya yi Hausa kuma su ita da ke shugaba ya zai ce sarkin zango ne ba a nan. Da wani addu'a Allah ya kara rayuwa albarka. Ga kuma ɗana kusa da shi zai ja masa baki. Allah rama sai kula, Allah rama sai kula mana shi ne mai albarka. Sai kula ya kira. Shi ma ɗan gane a ƙasar Ghana ba a haɗuwa da shi. Mun je wa ƙasar Ghana sai aka ce ga wasu ɗalibai ne suke karatu a jami'a kuma suna yin digiri a kan Qur'ani mai girma, amma asalin sun Najeriya ne za su zo su gani na ce a zo da su. Daga shi sai na gani sai ta ina an sa shi ya kira ya ƙyanƙyasa wata kira'a, ya ƙyanƙyasa ta ƙyanƙyasawa. Na ce kai kan daga ina ka samu ka? Ya ce shi ɗan jihar Katsina ne, yana kira tana can wajen Kankara da Kusawa da waye-waye ya lissafa. Na ce to da ka shigo Najeriya wa'azi na gaba ka tabbatar da sai ka zo na ganka da ido na, na maka rijista ko daga nan ba ɗauke maka. Kuma ya cika mana alƙawarin da ya yi. Wannan bawan Allah yanzu haka shi yake a wajen Sheikh Abdul Basir Isa a gona ya kawo. Shi yasa na ce ɗana saboda ya ta Hafsa ita ce wacce yake aure.
نعم.
Hafizi na Qur'ani mai girma, ya yi digiri da farko a ƙasar Ghana, yanzu haka ya gama karatun digiri nasa na biyu a wata jami'a da kuma ya fita da first class a jami'ar Kaduna. So irin wa'annan matasa muna addu'a Allah ya ƙara mana irin su da yawa.
آمين يا رب.
Asalinsa kuma daga jihar Qur'an. Asalinsa kuma ƙwayayen da kaji ma ya kuma suka ƙyaƙƙyashe ne. Saboda haka irin da wasu ne. Shi yasa wanda Allah ya buƙatu su albarka ga karatu Allah ya ba su.
Yana ɗauke da digiri har guda biyu, da first class digiri da tilawa Alƙur'ani da girma, amma in ba a nuna shi a nan ba sai a ga matashi a kai da ya hadda ka gaba ɗaya ba ta wuce da zuriya zuwa ƙasa ba. Amma sai ki yi kake da kai dole ka iya da kai ma mutu da kawai saboda kawai shi transformer an sauke maka aiki shi kanka ya bashi. Allah ka gafarta wa ba zai zama da kuskure ba cikin. To an gola ga to an zo gaba ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Muna gode ma Allah, Ubangiji madaukin sarki, da ya kawo mu a wannan kasa mai albarka. Wannan ma Ismail saura sun ci gaba sun yi bayani akan haka nan. Kasa ne wanda yake Allah ya mata albarka, yana cikin albarkan kuma bai gama ba. Saura mu mu yi ƙoƙari albarkatun ya shafe mu. Muna shaidawa cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ubangiji ya aiko sa da gaskiya kuma ya zo ya bayyana mana. Shugaba mai girma, a Sheikh Bala Lau, Allah ya taimake ka, Allah ya kiyaye ka. Shugaba a Sheikh Sautu Sunna, Allah ya kiyaye ka. Babban sakatare Sarkin Zango Kabiru Gombe, Dokta, Allah ya kiyaye ka. Sauran malumma da sauran almajirai irina da kuma 'yan kasuwa baki ɗaya, Allah ya kiyaye mu baki ɗaya kuma ya sa mana albarka cikin wannan zama. Malam kuma da muka zo ta'aziyya saboda shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa can ya fiye masa nan, Allah ya sa kabari zama dausayi gidan aljanna, Allah ya sa zama dausayi gidan aljanna. Sauran malumma da suka ci gaba suna kan shi Abubakar Gumi har zuwa kasa da namu na Ghana baki ɗaya, Allah ya ji kansu duka baki ɗaya, Allah ya sa su huta. Yadda mallam ya ce kuma wanda muka saura kuma wa ma baddalu tabdila, mu kuma Allah kada ya sa mu sake, Allah kada ya sa mu sake, mu tabbata kan haka har mu ma mu gamu da Ubangiji madaukakin sarki. Bayan haka nan, Al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda muka ji tarihi ana koyar batun sunna. Yau sunna da muka same shi ba haka ka fara shi ba. Kamin ya saya haka sai da rayukan wasu ya je sannan ka samu zama. Kamar zamanin Muhammad ne da aka yi yaƙin Uhud, aka yi yaƙin Badar, haka aka yi sannan sunna ya zo na Afirka. Shi yasa muna kira da majalis suka zo daga baya suka ga abin na kwance, suna magana a ba haka yake kwance ba, an yi gwagwarmaya ne sannan abin ya zauna. Shi yasa ku yi haƙuri. Amma zance na zuwa ga jama'a sunna ne, kan wata aya zan yi magana kaɗan abin da ke gudana cikin zamaninmu, wanda yake in muna wasa Ahlus Sunna jama'a, in ba mu tashi mun tsaya kai ba, muka yaki kanmu da kanmu ba, to mun je lahira abin ba zai yi daidai ba. Ba kanmu ba, kan iyalanmu. Ya yi kai ka shirya, kana fama, kana zuwa masallaci, kana jin karatu, kana komai, amma gidanka da magana. Wannan yana bana gidanka baka sani ba, kuma ka sani ka yi shiru. Wannan yana banna, ka sani ka yi shiru, kuma kai kashe ka kawo kuma wal'alla ma kana ba da credit kuma ana banna. To malam karanta min Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
To faɗin Allah kenan yana kiran mu'minai, su wa kenan mu'minai? Ahli sunna wal jama'a. Don sauran can musulmai ne. Wani ma ce cikin Hausan Ghana sunan su musulli. Musulmai ba su ake kira su masu imani. Da mu da ce mun imani da Allah da annabi Muhammad, da mu ake. Allah na kiran mu, yana tambayar mu, yana ce mana mu ku anfusakum wa ahlikum nar. In kai ka kiyaye kanka, la'alla kanka ka kiyaye kanka, kana komai, kana zuwa karatu, kana zuwa sallah, kana yi wa wa'azi, kana komai, amma iyalanka fa Allah ka kiyaye su daga barin fadawa wuta. Wanga jawala da ke hannunmu ko waya da ke hannunmu yau, dukkan sharri yana cikin wannan. Da farko zan fara da wannan, shi da ɗan uwan shi na fira, yana recording shi ba da sanin shi ba, bai gaya masa ba, kawai shi ta recording shi. Kame ji ya ja ta talata da shi wani wuri, ka yi khiyana, gaya mai zan sajjala ka. Haka muke yi. Na biyu, ya kira ka kuna wani asiri da shi wanda kusa da kai, sai ka buɗe voice out, shi ma yana ji speaker, ka yi khiyana, ka gaya mai zaka yi wannan, ka ci amana. Ko anfusakum wa ahlikum nara. Iyalinka suna gida suna kallon abin da bai da kyau, ɗiyanka suna yi, sun abin da suke yi kana gani, ka san kamar suna yi, amma kuma ka yi shiru. Allah wa kama ko anfusakum wa ahlikum nara. Yau wanga jawala, wanga waya, auren da ya kashe ba su da iyaka. Aure da ya mutu kan wannan ba su da iyaka. Me ya kawo haka? Ababen da ke ciki, ababen da yake jawowa. Jama'a, Allah ya ga mana ku anfusakum wa ahlikum nara. Ba wai a'a ka ta bin su, a'a, Yanzu matan kullum tana kan TikTok tana rawa. Yaronka ya aure, ka zo an yi maka recording, kai kana rawa, matanka na rawa, yaronka na rawa. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Yanzu aka yi aure yana da ban mamaki, kace ba musulmai ba, kace ba musulmai ba. Ana shakatawa ga uba. Yanzu wa zai mun nasiha? Kai uba ka zo gida ka yi karya, yaro ba gani kana karya, me kace yi shi kuma? Ku anfusakum wa ahlikum nara. Muna dan Hausan Ghana ko? Idan mai gida ya ɗauki kalangu yana bugawa, me yara za su yi? Rawa ko? To she kai mai gida ka fara kana karya, me yaron ko zai yi? Kai mai gida samun sallah ya kai baka tashi ka je kai sallah ba, yaron ka me zai yi? Ba zai sallah ba. Uwa kina da wani yariyanki, kin fita ba mayafi ba hijabi, me kike yaron ki ta yi? Abin ba magana ba ne, ba wai yi bari a ba shi ba ne, practice ne. Kika yi shi a gani shi a yi, shi ne kwaikwayon kenan. Amma faɗin magana ko lokaci ba shi ba ne. Zan yi misali kaɗan wurin aure. Mutum ne kana da mata, sai ka zo ta ajiye kwano, shi ne kyan shi kenan kwano ko sarkin Hausawa. Ta ajiye kwano tsakiyar daki, da ka zo ka ce mata wacce ɗauki, sai ta ɗauki. Garewa ya ka zo yana wurin, ka ce mata ɗauki, sai ta ɗauki. Na uku ta zo ka zo yana wurin, ɗauki, me za ka ce mata? Me za ka ce? Farko ka ce ta ɗauki, na biyu ka ce ta ɗauki, na uku ya za a yi? Kowa ya shiru? Fada jiya kin ajiye na ɗauki, sai kan kin ce yau kuma gashi nan, daga ce mata ɗauki, wani fi sauƙi? Doki, doki, kamin su 10 ta gane an yi fada. Training kenan. Ba magana, ba fada ba ne. Doki, doki, kamin 10 ta bari. Shi da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana mu hori yaran mu sallah tun suna shekara 7. Ya kai 10 bai sallah, sana mai a masa bulala. To mai calculator ku buga daga shekara 7 zuwa shekara 5, sallah ɗaya ɗaya nawa yaro zai yi? 5400. Check ka gani. 5 times, ai kullum raka biyar, sallah biyar ne ko? To 5 times 30 nawa ne? 30 times 12 nawa ne? 12 times 3 nawa ne? Ka samu 5400. Ko wasa kake yi 5400 ba ka iya ba. Ko wasa kake yi da wannan, kamin 4000 ba ka iya ba. Ko me ko hada zaka yi ko? Ka gama Qur'ani. Allah madaukakin sarki ya training mu ne. Bai ce mu ta fada ba. Ya gwada maka da zaka yi ne. Kana sallah yau, yau yayi, kamin ya kare ne kwata kwata yayi kaman 5000 ko kuma yayi 3000 ma ya bar 2400, amma sallah yayi me? Ya shige shi. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Azumi haka nan. Yaro tun yana ƙarami ana koya masa. Wani shi ce, wani ya ce a'a wallahi yayi ciwo ban yadda. Saban da Muhammad ya su yi ciwo. Ba su ciwo ba. Jama'a, wanga abin abu ne da ke baka mu tashi mu zauna, mu yi ƙoƙari, mu yi fama halittar jama'a, mu rini ɗiyanmu. Mu yanzu muna tafiya kenan fa, amma in ka tafi sai ɗiyanka ba su miƙe kan tafiyan ba, me ka yi? Ba kai komai ba. Ba kai komai ba. Ka je lahira gabar baya da kura. Ka je lahira baya da kura. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu kiyaye ɗiyanmu daga barin fadawa wuta. Iyalanmu mu kiyaye su daga fadawa wuta. Allah kuma ya ga mana wutan da me yake kama shi, wa kudu hannas wal hijara. Mutane duwatsu. Kuma wayannan mala'iku da ke saye bakin ƙofar wutan, su ba su son jin wani magana, maganar su ne kurum tsakanin su da Allah.
Khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu. Su daga nan su kenan, su wanda ka ce maka gilazun shidadun nan, la ya suna rashin isyanu su Allah nan ke ba su saba Allah nan, shine suna sai su ji huzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu, suna su kenan. Aka ce maka gilazun macho ne wo macho nan ga aka gefa ko macho, mu gana muke cewa macho masu lafiya ne, masu hushi da ka duba fuska ka fuskanci ka saka kaman wan bai son kallon ka, sai ka kauda ido ce duba ni, ni zan saka. Gilazun shidadun, za a daure mutum, an saka wata da hannu biyu aka kare balan daure ka. Nan prison ma, nan prison za a sa mutum aka samu shi handcuff, ya yake ji? Ya kake ji? Balle za a sa wuta. Sabayin Allah, ina roko a harshen jama'a, mun kama sunna, amma wasu ababa ƙanana da ke kewaye da mu na mu da iyalanmu, mu ƙoƙarin mu kiyaye shi, mu kiyaye shi. TikTok da ke yake yawon ga gariya musulma ta doki TikTok ta riƙa maganar da za ta yi bai da amfani. A ce wane ne, a ce diyan wane, jikan wane. Haka kiyama za a zo da shi. A wannan lokaci mutum zai gani cewa ah, wanga ai na yi dan wasa ne. Allah ga maka lokacin da ce mali hadal kitab.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
To, da wannan za mu tashi. Lokacin nan kana ganin ba komai ba ne, ai wanga wasan yara ne suna a Allah zai maka wannan ba kankani ciki. Shi yasa kar ka yafin kana ganin kamar wasa ne, mata ka zo a wannan yara na a ba wasa ba ne. Allah bai wasa da mu. Allah bai zaluntar mu. Muka zaluntar kanmu. Akan haka maroƙon Allah, Allah sa mu iya da kanmu da kanmu. An suru jama'a yanzu magana sauran kanmu, aiki mu ne ya kamata mu kanmu nasiha, mu gyara tafiyan mu, muka gyara yan baya kuma sun gyara tafiyan su, ba da kace musu ko gyara ba. Zai duba take yi ne shi kuma yayi haka nan. Akwai tsohon mu da zan ba ku labarin shi, muna zuwa kabari kullum muna biso, ashe ina mulahaza, muka zo addu'a ɗaya muke yi ko lokaci. Waɗanda ka zo su kuma wani ƙwallo za biyar, wani takwas, wani 10. Ya ce malam, na ce, ya ce wallahi na kunnan shi ne gaskiya, don na zo kabari so nawa nawa kullum ku guda kuke yi, amma waɗancan wandaban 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 na rasa gane musu gaskiya su yasa na ga kamar nasun nan ba gaskiya ciki, na kunnan shi ne gaskiya. Kaga hankali ne. Shi jama'a Allah ya daura kan gaskiya, mu yi ƙoƙari mu riƙe shugabannin, mu riƙe sun da ya kamata. Allah ya taimake mu, Allah biya bukatan mu, Allah ya hankulan mu, Allah ya sa mu gamu aljanna haka baki ɗaya. Mu zauna muna fira kuma muna cewa rana kaza mu zauna mu yi kaza mu yi kaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ka turo da shi nan ko a kawo su nan, a kawo su nan. A kawo su nan ko?
A tafi wanda muka saurara daga bakin Shekari. Shekari abin da zai ba mu sha'awa, wato mate ne na tare suke karatu da Profesa Abdullahi Sani Mahisa a Jami'ar Madina. Saboda haka yana cikin ɗalibai da suke karatu a Jami'ar Madina, wato tun kafin gari ya waye sosai. Sannan kamar yadda aka ambata, shi ne mataimakin shugaba na ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a ta ƙasar Ghana baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Sheikh Kamil ga kan hukumar ƙungiyar jama'a ta zanen bid'a wa mutum suna a tarayyar Najeriya. Wannan masallaci da muke ciki shi ake ce masallacin Umar ɗan Khattab, wanda yake a nan headquarter ta ƙungiya. Dama can akwai masallacin Juma'a wai da an gina shi shekaru da dama. Wata rana muna zaune da shugaba a ofis, ya ce mu sakatare zo mu sauka ƙasa. Na ce to muka sauka na biyu, shi ban san menene ba. Sai da muka iso ya kalli masallacin da ke gina a lokacin, ya ce wannan masallaci ina so zan rushe shi. Na ce ranka da ka rushe shi laifin me yayi? Ba inda ya tsage, bai da kowace irin matsala. Ya ce eh, ba yana da laifi ba ne. Da ba a nan yake ba da bai da matsala. Amma bai kamata a zo cibiyar Ahlus Sunna a ce irin wannan masallacin za a samu ba. Ya kamata a samu masallaci da ya dace. Na ce to in ka rushe shi, ina za ka samu kuɗin da za ka gina wani? Ya ce Allah zai kawo. Na ce na yarda. Wani shiri kai a lokacin? Ya ce ya wakilta wasu ‘yan uwa sun ɗauko wasu hotunan masallatai daga ƙasar Turkiyya da Masar, sun haɗa a fitar da wani zane wanda ke ganin zanen zai dace da nan. Kuma ya Allah ya za a fara. Ya ce kuma da kuɗin fata layya zai fara gina masallaci. Kuma a wannan shekara aka nemi gudunmuwa na fatan layya, aka samu kuɗi wajen naira miliyan 100. Shugaba ce to da wannan za mu fara. Ya kuma kira abokan shawararsa su Sheikh Yakubu Musa, su Sheikh Usman Isa Taliyawa da sauran membobi na EXCO. Ya ce to ga gudanar da nake yi, amma ina neman haɗin kan ku da goyon baya. Suka ce shugaba wuce, Allah madaukakin sarki zai taimaka. Tun da aka fara gina masallacin, masallacin bai tsaya ba har masallacin ya kare. Ko ba lancin aka yi aka nemi gudunmawa, shugaba ya ce ba za mu yi wa kowa lancin ba. Duk wanda yake son ya samu lada to ya ɗauko gudunmuwarsa da kansa ya kawo nan. Idan ba ka kawo ba za ka ji a sanar sa da masallacin zai gane. Kuma haka bayan Allah suka rinka shigowa a ciki har aka kammala wannan masallaci. Shugaban ƙasar Najeriya da kansa, wato Janar Buhari yana shugaban ƙasa, shi ya zo ya jagoranci buɗe mana wannan masallaci. Wannan yana daga cikin alamu na kyakkyawan shugabanci da kyakkyawan jagoranci. Gudunmuwar fatan layya da ake bayarwa nan, mutum zai ɗauko fatan layya daga Enugu ya biya mata kuɗin mota ya turo ta a kawo ta nan Abuja. Kuɗin mota ya fi fatan layya. Amma tun da shugaba ce a kawo fatan layya, shi kuma sai ya yi biyayya. Zai ba da fatan layya, ya ɗauki nauyi, amma nan za a yi sai ta zo nan masallaci. Wannan shi ne nuna irin da Ahlus Sunna suke da haɗin kai, suke da biyayya ga jagoranci. Na kan ce shugaba, na ma fi jin daɗin biyayyar da ke cikin harkar fiye ma da gudunmuwar da aka samu a cikin harkar. Sakatare, shugaba ke sakatare a nan mai ittifaki. Ni ma wallahi wannan ya fi bani sha'awa. Ahlus Sunna, Allah ya muku albarka. Da wannan zan gabatar da shi shugaba Fadilatul Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau Hafizahullah domin mu saurari jawabinsa. Muna ƙara yin shugaba addu'a, tsayuwa da ya yi ya jagoranci manyan maluma dattawa su Sheikh Yakubu Musa da manyan maluma da sauran ƙungiyoyin addini da ake da su a Najeriya domin a ga an samu nasarar hana yaƙi tsakanin Nijar da wato ECOWAS, wanda ECOWAS ɗin na Najeriya ce ma take jagoranta. Kuma in Allah ya yarda zuwa da kansu da yaƙi ne, in Allah ya yarda zai yi ba. Duk waɗanda suka makale sai an yi yaƙi saboda su cuce mu, to in Allah ya so samu failuwa. Yau ɗin da nake magana da ku akwai taron da ake yi a ƙasar Amerika a Washington tsakanin gwamnatin Amurka da ƙasashen ECOWAS akan magana. Amma kafin a je taron yau, jiya sai da ƙasar Amurka ta taro da jakadunta na ofishin jakadancin na Najeriya su taso su taho nan ofishin shugaba su tattauna da shi, ya musu ƙarin bayanin yadda lamarin yake, ƙara ba su haske, kuma ya ɗan ƙara saita su yadda taron da za a yi a yau a America a Washington za a ga ya za a yi irin wannan taron domin taron ya samu nasara. Su ma su goyi bayan waɗannan malamai yaƙin da bai kamata a yi shi. To kaga cewa har America ta bi, to ai magana ta girman sosai. Ba abin da ke kawo wannan kuma kamar yadda aka ambata a baya sai jagoranci da shugabanci. Duk sanda babu da shugabanci kun samu matsala. Babu wata taimako da za ka yi wa addini ta hanyar rusa jagoranci da shugabanci. Faransa kuma sun zo shekaran jiya, shekara kuma sai ke tunawa dan yana su ma sun zo suka yi ta ɗauke da suna kun san dai mu ba mu ce sai an yaƙi da dole ba kan shugaba ce a mun san kuma ba mu ce sai an yi dole ba, kuma abin da muke buƙata kenan. Ina ba ta fahimci wannan. An samu nasara ko ba a samu nasara ba?
Wannan shine abin da ake samu da jagoranci. Duk sanda kake da shawara da ka ba shugabanni, ka ba su. Kar ka zama kai kullum in za ka tuta guba, baka san yadda aka kwana ba, baka san yadda aka tashi ba, amma kuma kai kana nan banda surutu duk inda ka tsuguna. Kai, Allah ka gafarta mana. Ɗazu nake magana akan Saifullah. Muna yin tafsiri na Ramadan da shi da sauran yan uwa da ɗalibai, duka tare da su ake. Ranar ma mun yi tafsiri, na fito sai zo muke gaisawa. Sai na ce Saifullah, na ce duk sanda kuka je kun fassara wata aya ba daidai ba, ko an karanta aya ba daidai ba, da Allah ku faɗakar da mu. Ko da kuke kusa da mu ku ji kuskuren ku gyara mana. Ya fi ku bari har sai da nesa ya ji kuskuren ya gyara. Ya ce malam gaya maka gaskiya, na ce eh. Ya ce dai addu'a nake roƙo Allah ku kar ma Allah ya gwada mun kuskuren ko wanda ya zo ya gyara. Na nesa Allah ya ba su sa'a, ni dai na roƙi Allah kada ya gwada mun, kuma ina na akan wannan addu'a. Wanda zai nuna muku tarbiyya da ladabi da na ɗalibai na sunna. Ina fata mai ci wannan. Wanda kuma sun sha karatu sun koshi, ba ma kawai dan amo ne dan bindiga daɗi ba. Allah ya gafarta mana. Shi wa fa da fadar mashhurar majura.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila biddin. Amma ba'd. Yan uwa mahalarta wannan lokaci da wannan taro na karɓar ta'aziyya wanda ‘yan uwanmu daga ƙasar Ghana suka zo don su yi mana ta'aziyyan rashi da muka yi na jigo ɗaya daga cikinmu, Sheikh Abubakar Abdullahi Giro Argungu, Allah ya gafarta mishi. Shugabannin Ahlus Sunna da sauran shugabanninmu a nan, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a madadin wannan ƙungiya ta mu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan tarayyar Najeriya, babban darakta na da'awa Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, ɗaya daga cikin trustee na wannan ƙungiya, babban sakatare general Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Darakta General ɗinmu a wannan ƙungiya a nan headquarters, sauran maluma, sakatare na kwamitin masallatai, sauran waɗanda suke nan, a madadinsu ga baki ɗaya muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya ƙaddara wannan haɗuwa, ya ƙaddara waɗannan ‘yan uwa zuwa don mana ta'aziyya. Sannan muna musu godiya ta musamman, musamman shi mataimakin shugaba na Ahlus Sunna wal Jama'a wanda yanzu ya gama jawabinsa, Sheikh Muhammad Kamil, shine shugaban mataimakin shugaba na Ahlus Sunna na ƙasar Ghana baki ɗaya. Kuma ya zo da sauran tawaga, Dr. Ismail Sa'id Adam, sannan akwai Dr. Muhammad Bashir Adam wanda duk muna tare da su, ga Malam Mu'azu wanda kamar yadda ya bayani shi ɗa ne ma gare mu gabaki ɗaya. Sannan akwai Sheikh Muhammad wanda Muhammad Umar, shi ma ya riga su zuwa, wanda in Allah ya yarda muna sa ran muna tare da shi ko gobe ko jibi, shi ma zai gabatar da muhadara ta musamman kafin komawarsa. Saboda haka a madadin su shugabanni na wannan ƙungiya tamu da sauran al'umma, duk muna muku addu'an Allah ya saka muku da alkhairi. Ina fata Allah ya mai da ku gida lafiya. Yadda kuka saurari wayannan maluma, kuka ji irin lafuzansu da tattaunawarsu akan harkan ilimi, idan Allah ya kaddara muka shiga ƙasar Ghana don ziyara ko don wani program, ko da ba su suka gayyace mu ba, ko da gayyatar ta fito ta hannun wasu, to za ka samu wayannan jagorori suna wurin, sannan tare da su za a tare mu, sannan tare da su za a zauna a gabatar da irin wannan nasiha kamar yadda muka zauna tare da su har a tashi.
Hidimomi kuma za su yanke duk ayyukan da suke yi, su tabbatar da sun girmama wannan tawaga tamu da muka shiga ƙasar Ghana. Ba za mu manta da irin wannan girmamawa da kuke mana ba. Ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma babu shakka, yadda kuke kallo Ahlus Sunna muke da ƙungiyoyi daban-daban na Ahlus Sunna a nan Najeriya, duk da cewa ƙungiyar Izala, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ita ce kusan jagoran sauran ƙungiyoyi. To su kansu su ma ana da irin wannan ƙungiyoyin daban-daban na Ahlus Sunna daban-daban. Amma ita kanta wannan body ta Ahlus Sunna wal Jama'a ita ce jagoran sauran wayancan ƙananan ƙungiyoyi. Don haka idan an je program ta yiwu na wani ƙungiya ce daban, amma za ka gansu ba ka iya gane cewa wata ƙaramar ƙungiya ce ke shirya wannan taro. Wannan yana ba ni sha'awa ƙwarai da gaske. Shi yasa kullum muke ƙara kira ga sauran 'yan uwa Ahlus Sunna na Najeriya, wanda yana cikin abin da yake damun Sheikh Kamil da shi kansa babban liman, shugaban Ahlus Sunna na ƙasar Ghana, wanda yanzu aka gaya mana tunaninsa su wasu irin maluma ne yake tunawa, Sheikh Ibn Baz da kuma Sheikh Abubakar Gumi, su ne kusan maluman da yake kallo cewa su suka yi sitin rayuwarsa. To kullum idan maluma daban-daban, ko da waɗanda ba su a ƙarƙashin wannan ƙungiya, wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ko da ba su ƙarƙashinta, amma in dai Ahlus Sunna ne, su a lissafinsu in Ahlus Sunna baƙo ya shiga ƙasar Ghana daga Najeriya, za su ji daɗi, za su yi murna, ya zamanto daga wannan headquarter muka ce wane ya taso yana zuwa. Kuma za ka ga irin karɓan da za a mishi da mutuntawa da martaba. So da yawa sai an samu wasu baƙin malamai na Ahlus Sunna sun je, sai Sheikh Kamil ya kira ya ce, shugaba, ya za a yi wane ya shigo ba ku gaya mana? Sai ce ku yi haƙuri, mu ma lokacin da zai tafi da ya sanar da mu da mun gaya mu. Kuma duk da haka wannan da ya tafi, ko da ba ƙarƙashin wannan ƙungiya yake ba, da yake da yawa daga cikin Ahlus Sunna suna girmama wannan tafiya tamu, nakan ɗaga waya in kira shi yana wurin, ce yaya ka shiga Ghana ba mu sani ba? Ce don Allah shugaba a yi haƙuri. Ce to ka nemi su Sheikh Kamil, ko da wasu ne suka gayyace ka, don a samu haɗin kan Ahlus Sunna. Kuma sai ka ga yayi haka, sannan a samu daɗin haka. Nan nake yabawa waɗansu daga cikinsu da yawa da ma suka gano haka. To in za su tafi, kafin su tafiyan sai sun sanar da mu cewa za mu je Ghana ko za mu je Cote d'Ivoire ko za mu je wuri kaza. Don Allah shugaba a gaya musu muna zuwa, duk da cewa waɗansu ‘yan uwa ne suka gaishe mu walima ko wani abu daban. Kaga wannan yake nuna irin haɗin kai da suke so a samu tare da sauran ɗaiɗaikun Ahlus Sunna a nan Najeriya baki ɗaya. Ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma irin yadda kuke da haɗin kai a can, muna fatan mu ma Allah ya ƙara haɗa kanmu baki ɗaya, ya zama tafiyar Ahlus Sunna tafiya ce iri guda, ko da muna da bambancin suna daban-daban. Kuma ya kamata Ahlus Sunna mu ƙara godewa Allah, mun ci nasara, da'awar mu ta karɓu, karantawar mu ta karɓu, al'umma da yawa yau ko masallaci za a gina a nan dai Najeriya. Ina so in tabbatar muku ya zuwa yanzu ƙarƙashin wannan ƙungiya muna da masallatan Juma'a sama da masallacin Juma'a 10,000 da wani abu. Irin wannan masallaci da muke ciki na sallar Juma'a daban-daban sama da 10,000. Akwai masallatan kamsu salawat wanda ba a Juma'a ciki, akwai sama da 56,000 ƙarƙashin wannan ƙungiya. Amma duk sati na Allah sai an samu ƙarin wani bawan Allah ce ya gina masallacin kuma yana neman Ahlus Sunna su zo su karɓa ya ba su, musamman ma a jihar Kano. Shi yasa taron mu na ƙarshe da muka yi da Sheikh Abubakar Giro, Allah ya ji kansa, taro ne da muka yi a Rano, wanda ɗaya daga cikin masu dukiya a wannan ƙasa kuma ɗaya daga cikinmu, Alhaji Awwalu Abdullahi Rano, wanda ake cewa AA Rano mai gidajen mai, ya gina mana masallaci gwanin sha'awa. Ko a ƙasar Makka a Saudiya aka gina wannan masallacin, in ka zo ka gani ya kai masallaci, ya miƙa zuwa ga Ahlus Sunna. A wannan taron Sheikh Abubakar Giro ya yi wa'azi, Da daddare kamar ya san zai bar duniya. Kalmarsa na ƙarshe da ce mutanen Rano, mutanen Najeriya, bye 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 bye. So uku yana bari. Yana saukowa na ce Sheikh, yau kuma me ya faru? Sai ce shugaba, sai fice da dariya ya koma gida. Allah ya gafarta mishi. Ina saukowa daga hudubar Juma'a, an yi sallar Juma'a na buɗe masallacin, ana sallama sai ya ɗauki microphone. Shi Sheikh Abubakar ya ce mutanen Rano, wannan bawan Allah abin da ya yi, ku duba ku ga wannan masallaci, to kada kuma mu sake dawowa mu ga wannan masallaci ya lalace. Ku yi abin da ya kamata gurin kiyayewa gurin masallaci. Ina muku wasiya. Ce ina kalmar wasiya. Sannan lokacin da ake wa'azi da daddare, Malam Ibrahim Idris gashi a bayana, da ya tashi yana magana akan garin Rano da darajar garin da kimar garin, sai ya ce da ba a san garin ba, amma dalilin ɗan Rano yau garin nan ta sanu, kowa ma zai taso sai a ce Rano Rano. Eh Rano abin magana ya dame shi, amma da Malam Abubakar Giro ya zo ya hau sai ce Malam Ibrahim Idris kayi kuskure, garin Rano ta jima da ɗaukaka tun kafin a haifi Rano, tana da tarihi mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza. Kar ka sa mutanen Rano su kama tunanin cewa Rano shi ya ɗaukaka garin, garin ya ɗaukaka, amma dai da ya zo yanzu ya ƙara ƙara wa garin kwalliya da ado. Ina kusa sai Rano ya ce wallahi sai na ji Malam Giro ya fidda ni daga cikin kuncin da nake ji, domin kada mutanen garin nan su yi tunanin cewa wato ɗaukaka ta dalilin ta ya ba wa garin ɗaukaka, alhalin tsohon gari ne mai tarihi. Har ma ana ce mata Rano autan bawo. Ni ban gane ma meye ma'anarsa ba sai da Malam Kabiru ke fasara me yake. Ai bawo a sai shine dan auta na Bayo Jidda, wanda ake ce asalin tarihi daga ainihin wato Daura. Haka ne? Saboda haka har ma Malam Giro ke cewa to ina bawon yake? Ana cewa wannan tsohon magana. Saboda haka ya ku ƴan uwa Ahlus sunna, duk inda aka ma'anar maganan shine yau da za a gina wani masallaci yanzu a nan Abuja, wani bawan Allah zai gina, to sai kaga ya bincika a kawo mishi ɗaya daga cikin ɗaliban Ahlus sunna don ya riƙe masallaci. Saboda ya gamsu babu inda zaka je a duniya, musamman ma a West Africa a yau dai, ka samu irin wannan karatun da muke tsakanin magariba da lisha ana yi, ana karanta da littattafai na sunna da alkur'ani banda masallatan Ahlus sunna. In ka je sauran masallatan da ba na sunna ba za ka samu shiru ake. Ko in an yi wani bako zai zo babban shehi, to in ya zo labarin da zai bayar shine fassarar mafarkai, ko kamar yadda shehi ya ba mu labari yanzu, wani shehi kaza ya yi mafarki kaza, ya yi mafarki kaza, a ya gamu da wane ne ya yi kaza. Ƙoƙarin kambama kansu da iyalan gidansu kawai don a ba su ne abin duniya. Ahlus sunna kuma ƙoƙarin tallan falala da daraja na sahabban manzon Allah da mu'jizan manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi da alqur'ani mai girma. Yayin da kake ƙoƙarin nuna kadaitaka na Allah da matsayin Allah da matsayin manzon Allah, shi ko Allah sai ce to kai kuma darajarka ta karu a idon bayin Allah, domin kana ƙoƙarin nuna wa bayin Allah su san Allah. Yayin da kake ƙoƙarin nuna kanka a san ka, Allah kuma madaukakin sarki a lokacin sai ya ƙara komai da kai ƙasa, domin ƙoƙari kake ka nuna mutane kawai tarihin abin da ba haka yake ba. Saboda haka ya ku Ahlus sunna ku ƙara tsayawa akan wannan karantarwa da muka samu kanmu akai. Kuma na ji daɗin magana da shi Dr. Ismail yayi akan ɗaliban ilimi, a yi ƙoƙari a yi ɗa'a wurin nemo wannan ilimi. Ya yi misali, shi yasa Malam Kabir ke ce philosopher, ɗaukan karatu kawai daga high tension kamar ɗaukan wuta ne daga high tension ka kawo shi direct. Wannan ƙwayaye, wannan gloves na masallaci daga high tension ba transformer, zai fashe ko ba zai fashe ba? Zai fashe. Shi yasa ya ce in ka ɗauko daga can kai ma ka sauke a kanka, kwakwalwar sai ta fashe, ko kai ta bayanin da ba haka yake ba. Saboda haka muna fatan Allah ya taimake mu da yin da'a da biyayya da ɗauko ɗosuno ilimi da samo ilimin daga inda asalin ta yake ta hanyar da'a da biyayya. Kuma wannan ba zai hana ka ka samu girman ka ba, don ka yi da'a ga magabata. Kana yin da'a, kana ɗaukar ilimin ta hanyar da ya kamata, sai Allah ya ƙara sanya wa iliminka albarka. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka.
Allah ya sanya wa wannan tafiya ta mu albarka mai yawa. Allah ka ƙara tsare mu daga zamewa kan barin hanya, wato manhaji na magabata. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara sanya albarka kuma ya kyautata ƙarshen mu. Sheikh Abubakar Giro, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta. Na san da za a samu lokaci don ba tayi da Sheikh Yakubu Musa zai iya ƙara bayanai, amma dai na yi magana a madadinsa, na yi magana kuma a madadin sauran 'yan uwa baki ɗaya. Ina fata Allah sanya albarka, kuma in Allah ya yarda gobe 'yan uwa za su koma. Muna addu'a yadda suka zo lafiya, Allah ka yi musu arzikin komawa gida lafiya. Allah ya sanya albarka su samu iyalansu lafiya. Marasa lafiyan cikin mu Allah ya ƙara musu lafiya. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana albarka, ya ƙara wa iyalanmu albarka, ya ƙara tsare mu baki ɗaya. Kuma yanzu ba mu sallar isha ba, za mu sa ɗaya daga cikin su ya wuce ya mana sallah, sai ya yi sallan kasuru, mu kuma sai mu cika insha Allah. Saboda haka sakatare janar, bismillah.
To a takbir. Mun saurari jawabai daga bakin shugaba, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Shugaba da yanzu da zai amfani da wannan dama gabatar da mutum biyu da gabatar da su ba. Akwai Sheikh Muhammad Umar Asha. Sheikh Muhammad Umar, bismillah, za ka iya yin sunansa. A takbir. Wannan bawa Allah yana daga cikin ƴan uwa da suka yi gwagwarmaya ta ganin cewa suna ta tsaya da kafafunta a Afirka. Ba za ka ba da tarihin gwagwarmayar suna a Nijar ba sai ka kira sunansa a ciki. Ba za ka ba da tarihin gwagwarmayar kafuwar suna a Burkina Faso ba. Ya kai da hawa ya fasa a Burkina Faso wani gari da ake cewa Namunu. Can sai da muka fasa da wani daji da ɗan cada da muka je gari. Muka ja kai waje aka yi da da'awa. Ba za ka ba da labarin kafuwar suna a ƙasar Togo ba. Dole sai ka ambaci wannan bawa Allah ciki. Sannan yana daga cikin ‘yan uwa almajiran su Sheikh Taufik da su Sheikh Adam Baba da suka yi ta gwagwarmaya da su Sheikh Ahmed wajen ganin suna ta tsaya da ƙafafunta a cikin wato ƙasar Ghana. Mafi yawan 'yan ƙabilar Zabarmawa da suka fahimci suna, sun fahimci suna sanadiyar da'awar wannan bawa Allah. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. A kusa da shi akwai injiniya Musa Bursai ɗan ne a tafi. Wannan matashi da ke gani injiniya ne kuma direban jirgin ruwa ne. Duk wani babban teku da kake iya tunawa a duniya, in Allah ya da wannan ya yi kan kamfana da jirgin ruwa ya ƙara ya ratsa wannan teku. Muna magana aikin hajji da shi mafi yawan aikin hajji a jirgin ruwa yake tafiya. In ya je sai a kammala kuma sai sake fitowa cikin teku, daga nan kuma sai da Allah ya. Da jirgin ruwa ya ratso tun daga Turai ya ratso ya shigo Afirka ya gangaro har ya iso Lagos. Amma abin da zai ba ku sha'awa, idan shugaba ya je ƙasar Masar, to daga nan da ya shiga Masar, wannan bawan Allah ya daina kowace harka sai ran da shugaba ya bar Masar. Sannan ya ɗauki shugaba aka kuma yi sa'a mana nan ya kwashe mai kai Bursaid, inda nan ne mahaifarsa. Bursaid wani gari ne mai ban sha'awa a bakin teku gari ne, kuma a map na duniya nan ne kan kwana inda Asia ta haɗu da Afirka, ruwa ne kawai ya raba. Saboda haka daga Afirka in za ka je Asia, a awa ɗaya ka je Asia ka dawo idan daga Bursaid. Amma daga Najeriya ne sai da Allah ya yi. Saboda haka shugaba sai ce a kai mu Asia mu dawo, sai a samu a jirgin ruwa. Sai mu haura mun shiga Asia sannan mu haura mu zo Najeriya.
Afirka.
Mun sake mu dawo sai mun sake dawo Afirka kenan. Bawan Allah ne mai son addini, mai son sunna. Ko wani abu ban sha'awa, mahaifinsa malamin makaranta ne, yana jin turanci kamar yadda yake jin larabci. Kuma yana cikin waɗanda suka yi da sunna a waɗannan ƙasashe. Allah ya saka masa alheri. Saboda haka mai masauki shugaba ne kuma addini na shugaba sun taho tare da shi Sheikh Muhammad Umar, suna tare suna haɗin gwiwa kan harkar da'awa yau kusan sama da shekara 15. Saboda haka shi Sheikh Muhammad Umar babu lokaci. Dan Allah ya kai mu ranar Litinin, ranar yaushe? Litinin, shugaba ya ba da yana cewa ba da sanarwa tsakanin magariba da isha. Shi kuma Sheikh Muhammad Umar zai mana in Allah ya da muhabara ta minti 50 ko wani abu ya ba da haka a tsakanin magariba da isha a wannan masallaci. Saboda haka kalubale da shahidin kuma gari, sannan yan uwa a sanya a cikin shafukan da ake da su a sanarwa al'umma. Babban bijimin malami ba za ku gane ba sai nan da muka haɗu da ku a wannan wuri rana kan ranar Litinin.
Allah ya ƙara albarka. Da wannan aka zo ƙarshen wannan muhabara ce. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha.